Shi dai Allah ya ƙara dawo da mu.
Gaskiya ne.
Kuma kamar yadda aka sani da a wannan shiri akwai baƙi da muka ta daku za su shigo.
Na'am.
Wanda za mu tattauna da su akan abin da ya shafi ɓangaren ilimi da yanayin ƙarin kuɗi da aka yi da kuma yadda zai kamata a ce an tallafa waɗannan ɗalibai.
kuɗaɗe Haka ne.
To kuma na ji shi shiru, an ce wai malam ya ci shirwa.
Bulun bukui.
Eh, wai Baba Tijjani, mece ce shirwan nan? Shi ma tsuntsu ne?
Eh, tsuntsu ne.
To wato in yi tafi tafiya yake kawai?
Eh, to ai Ai shirwa tana da dogon zango ne ai.
Ka ji shi shiru. Haka.
Ba za dai mu shiga masana halayyar dabbobi ba.
Na ga jeta yana motsa baki, ko ka san labarin shirwa ne?
Ai ita shirwa Wani tsuntsu ne wanda shi idan ya kasance a wato
Haka. Ya kasance ne.
Kwarai da gaske. To aikin san shi halittun Allah suna da yawa.
Haka.
Kuma suna da faɗi.
Na'am.
Saboda haka shi ma shirwa iya daga cikin tsuntsayen da suke da wasu irin baiwawaki da dama.
Baiwa ko?
Eh.
Ai shi ne.
Baiwa ki ai Hausa.
A wai Na ɗauka jam'in
Baiwa.
Ai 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 kawai baiwa baiwa, ai kamar wannan ne.
baiwan ne. Baiwawaki. Yake da baiwa da dama. Yasa akwai abubuwan da ba sa ɗaukar jam'i.
Haka ne, kamar irin ruwa. Kaga ba ka ce Ruwaye ba.
ce ruwaye. Eh.
Eh, kamar irin su shanu ba ka ce shanaye ba.
Shana, ga
Kamar lemo ba za ka ce lemuka ba.
Lemuka.
Sai dai lemo.
Sai dai lemo lemo kawai. In sun kai dubu.
Eh, lemo da yawa. Sai a ce
Lemo ne kawai.
Haka ne.
Ba a cewa gwandoji kuma.
A ai ko ba kana faɗi ka ji ai ba daɗi. Kuma ba za ka ce kwanukoki ba. Sai dai kwanuka. To Allah ya sa mu dace kuma Allah ya datar da mu.
Amin.
Wato ka san shi shirin wannan rayuwa shiri ne wanda yake tattauna matsaloli kai tsaye.
Haka ne.
Abin da yake shafar al'umma na kai tsaye shi muke tattaunawa don ganin dai an samu daidaito Da mafita.
An samu mafita. Haka ne.
Kuma duk abin da ya shige duhu akan iya fito da shi a yi maganarsa.
A zahiri a gan shi ba.
Na'am. A makon da ya gabata an yi batu mafi ɗaukar hankali.
Gaskiya.
Abin da ya shafi harkar samari da 'yan mata da irin kuma rayuwarsu da take kasancewa ta zamantakewa, wadda muka ce samarin sukan yi amfani da dama domin su ɓata rayuwar 'yan matan wajen su kawo kuɗin aure, su yi tunanin cewa za su aure su, kuma ba haka ba, musamman ma idan mutum ya ta bibiyar 'yan matan ya ga ba zai iya samun kasuwar bukatarsa ba, sai ya shigo ta wani ɓangaren kuma domin ya wannan.
Haka ne. Abin duniya.
To ka san mun gama wannan batu.
Ya cika sosai ƙara gaba. Na'am.
Wato kuma abin da ya ƙara faruwa a cikin batun shine magana ta Allah, mu gaya kanmu gaskiya, mu gaya iyaye gaskiya. Ɗaukar nauyi dai da muke magana na 'ya'yan, sauke musu nauyi da haƙoƙinsu, abin ya gagara fa, ya ci tara.
Walau mazan walau matan.
Ya ci tara. Ya ci tara.
Haka ne.
Kwarai da gaske.
Duk ba gara a misali, amma gara a ce maza akan mata. Ita mace idan baka iya ɗaukar nauyinta ba, akwai abubuwa da yawa da ta jawo maka na matsala.
Kwarai da gaske.
Ita mace hidindimunta da abubuwan da suka shafi rayuwarta suna da yawa. Mace ce mai son kwalliya, mace ce mai son kwalisa, mace ce mai buƙatar wasu abubuwa na rayuwarta wanda za ta inganta rayuwarta a tafiyarta na samartaka ko in ce na 'yan mata Na yau da gobe.
Na yau da gobe.
Akwai abubuwan da ya kamata iyaye su kula. To yanzu iyayen ba sa kula da wannan haƙoƙin, samarin su suke yi wa 'ya'yan waɗannan abubuwan.
Sannan kuma bugu da ƙari, Hajiya Asama'u, mace ce wacce ba za ta iya fita ta yi nema kamar yadda namiji zai ba.
Na'am.
Bayan gata da son kwalliya, gata da son ado da sauran abubuwa, kuma ita ba za ta iya fita ta yi nema kamar yadda namiji yake ba. Mace ce wacce ba za ta iya fita, ba za ta iya wato zage dantse ta shiga kasuwa ta yi abubuwa da dama ba saboda kasancewar ta na mace Mai rauni.
Mai rauni. Duk da dai mun ga matan, ga akwai matan da suka fi mazan dagiya a wannan lokaci.
Eh,
Da gumi te gumi, ai gumi ce te gumi, Adam.
Na'am.
Da gumi te gumi ne matan su ga lalle lalle wasu mazan fa ba za su yi abin da ya dace ba.
Su ne wanda ake musu Ake musu lakabi da cewa mace mai ake cewa mai kamar maza.
Sai suka bazama. Gaskiya ne.
Kwari ne babu.
Eh, gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To waɗannan wato abubuwa su kansu 'yan matan su suka yi bayani cewar gaskiyar magana iyayen nasu ba sa iya sauke haƙoƙin da ya kamata su sauke musu. Wannan shi yake bayuwa cewa har wani saurayi ko wani namijin ya shigo rayuwarsu, har ya zama na cewa ya ɓata rayuwarsu ko kuma ya cimma burinsa. Mace ce zaka ga ta tashi a gidansu ba abincin safe, ba na rana, ba na dare, ba kayan kwalliya, ba kayan kwalisa. To kuma an san mace Dole sai da waɗannan abubuwan. Ga yanayi da yake zuwa na lokaci-lokaci, zaka ga iyayen ba su damu da wannan yanayin ba, ba ma sa tattaɓa 'ya'yan yanayin ya zo ko bai zo ba, ba abin da ya dame su, su dai kawai ga 'ya'ya nan. Idan ta fita, Allah ya sa ta samu dama tana zuwa makaranta, a can makaranta ta iya haɗuwa da samari da za su hure mata kunne. Idan kuma a unguwa ne su ma aka haɗu da marasa tsoron Allah, za su iya hure mata kunne. Idan akan hanya ne, za ta iya haɗuwa da wasu mutanen su hure mata kunne. Ko ta ina idan ta je, gidan biki ne, gidan ina ne, ita kawai neman ta mafita. Kuma kamar yadda muka yi magana cewa duk wani da ka sani a rayuwa, kowa yana son mafita, kowa so yake nemi mafita. Mafita kuwa, wani in yana sai nemi mafita, ba zai tsaya gani mafita wace ce zai kamata ya nema ba, ingantacciyar mafita.
Haka ne, ba zai tsaya yi tunani ba, kawai cewa kawai na mafitar.
Yunwa nake ji, ya zan yi in ci abinci? Kawai ko ta wani hali kawai in ci abinci, ko ta kuɗi na ko ba ta kuɗi na ba, ko ta ɗauka kayan mutane ko ba ta ɗauka kayan mutane ba. Ba ni da lafiya, ya zan yi in sha magani? Ya zan yi in samu sauƙi? Ina son in sa sutura, ya zan yi in saka? Ka gane? Mutum ba zai kuma. Sannan babban takaicin da muke magana kullum, su iyayen nan sun san misali suna da raunin ciyarwa, suna da raunin tarbiyya, suna da raunin inganta rayuwar 'ya'yansu, amma ba su da ƙoƙarin koya musu sana'a.
Haka ne. Walau ga mutum.
Idan Walau ga mazan, walau ga matan. Yanzu namiji ne ba fa sana'a yake ba kuma ba, sai ka ji wai mahaifinsa da safe ya ce kai ka 200 ko kuma kai ka 1000, ko ke ita macen. Akwai wadda ta gaya min, ta ce korafi take gan, ta ce mahaifinta sai tambaye ta kuɗi ya fi sono, kuma ya san a zaune take a gida, ba sana'a take ba kuma, amma sai tambaye ta 200, 300, ba ni in sa kati ko turo min da kati ko kaza.
Ba ta komai.
Kuma ta ɗauka ta bashi.
Kuma ta ɗauka ta bashi, kuma ba zai bibiya ba ya ce a ina ta samu.
A ina ta samu, ƙwarai.
Sai wani abu ya taso ko wani abun tashin hankali ko na bacin rai, sai a fara inna lillahi, yanzu ya zami, yanzu ba
Sai sallar nan.
Ta ja mana magana.
kya ji tarbiyyar da muka muke na wace tarbiyya kuka mata? Wace tarbiyya? Ba ku inganta rayuwarta ba, ba ku ba ta ilimi ba, ba ku koya mata sana'a ba, ba ku jibanci lamarinta ba. Kuma ta je ta ɗebo magana, kun zo kuna kuka, kuna ana ta sallallami yan uwa da dangi da ana alawa dai ana ta abubuwa, kuma bayan ku kuka ja wannan matsalolin.
Haka ne, Asma'u, kamar wannan bayanin da kika yi.
Na'am.
Wannan juma'ar da ta wuce, wallahi masallacin da muka yi sallar juma'a, limamin akan abin da ya huɗu ba kenan. Wannan abu yana ciwo mutane tuwo a ƙwarya.
Haka.
Sabida babban tashin hankali, abin ya zama ruwan dare mai gama duniya ake cewa. Kusan duk abin da za a yi, za ki ga cewar wannan abin ana ɗora alhakin abin ga bisa iyaye. Na farko sai aka fake da wani abu guda biyu da ake ciki, zamani. Zamani, kowane zamani yana tafiya da yanayin lokacin da zamanin yake, Asma'u. To amma kuma ita kanta tarbiyya, ai tun daga farko ai an riga an gina ta. Haka ne? Na farko misali, duk irin abin da aka riga aka dora wani, misali tarbiyyar da aka riga aka dora ka, ko kuma aka dora na, ko aka dora ki, ko aka dora ku, to har mutum ya samu wannan tarbiyyar, ba zai sauka akan wannan tarbiyyar ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda me? Abin da ake tsoro, kada mutum ya jawo wa kansa, ya jawo yan uwansa, ya jawo addininsa, ya jawo ma'amalar zamantakewa ta rayuwa. Na biyu, za ka ga cewar ko a da yanayin, ai akwai shekarun baya da suka wuce, saboda juyin da ake ciki yanzu, kamar da ake karni na 21 nan, ai akwai lokacin da a baya an shiga matsalolin da sun fi kusan irin wannan din. Na me mutane mai fi a lokacin ana la'akari da cewa jama'a kamar ko ba a yawa ba ne ba a wannan lokacin, amma misali matsalar da aka samu, su a wannan lokacin sun yi ƙoƙari sun ga sun magance wannan matsalar. Ta me? Dole in za a irin wannan abin, sai kowa da kowa ya ba da gudunmawa, musamman su kansu iyaye, sai me yan uwa, sai me al'ummar da ake zaune a inda ake alƙaryar.
Haka.
Kowa sai ya ba da gudunmawa. To a yanzu fa, Asma'u, in kin ga fa mutum wani ya ce shi baya cikin irin wannan matsalar, to sai dai daga shi sai 'ya'yansa, babu taimakekeniya. Na farko kenan. Sannan 'yan uwa kuma wanda ya kamata na jini, wanda ya kamata a ce wannan yarinyar misali wadda ya kamata a ga ko ta fara irin gigi da kai, saboda akwai mai ake cewa akwai ka'idar da mace in ta riga ta kai wannan, kada ku bari ta fara canja kanta tunani. Iyaye in kuka dora ta a wannan abubuwan, wallahi ba za ta sauka ba, har in dai iyayen misali na gari ne.
Ai wato Tijjani, ta inda aka samu matsala shine idan ka ce kai daga kai sai 'ya'yanka, mutum ya ce shi daga shi sai 'ya'yansa, to daga nan an samu matsala. Ba za ka ba da kulawa ko kuma gudunmawa ga 'ya'yan wani ba, kuma 'ya'yan naka ka ce daga kai sai su, kuma.
Suna nan unguwar da kake, za in ka fita 'ya'yan naka za su fito su haɗu da wa'yancan 'ya'yan da baka tallafa wajen ingantuwar tasu tarbiyyar ba. Sai ka zo kuma wa'yannan 'ya'yan naka kuma da ka ɗauka a gida kake killace su kake wane ne, ka fita kuma sun fito sun gwamutsa da wa'yancan. To saboda haka duk wa'yannan kin ji da barna da wane ne da suke yi su ne abubuwan da za su zama cewar sababbi a gurin su, kuma su za su ba su sha'awa, kuma su za su fara yi ko da ba su sani ba.
Ko da ba su sani
Idan muka dan dawo baya maganar Hajiya Asma'u akan abin da ya shafi wato mafita, akwai wasu abubuwan da suke ana iya dannewa a share a tafi, akwai kuma waɗanda ba za a iya ba. Misali, idan mace ta kasance ba ta canja riga ba, za ta shiga cikin damuwa, amma za ta iya daurewa. Idan mace ba ta da turare, idan mace ba ta da kayan kwalliya, duk za ta shiga cikin damuwa a kasancewar ta na mace, ta san cewar ita 'yar kwalliya ce, amma za ta shiga cikin damuwa, amma abu ne wanda za a iya jurewa a ci gaba da tafiya a haka. Amma kaga da zarar aka ce mace, ba ma mace ba, har namijin ba su ci abinci ba, babu abin ba a samu an karya ba.
Wanda shine yanzu abu na farko da yake damu, yunwa.
Wanda shine abu na farko, yunwa. Ka gani, ba a ci ba na safe, ba a ci ba na rana, ga na dare kuma iya tunkarowa.
Ai shine jeta da na ji almajirai suna iya yunwa ba ta da hankali, wata yunwa da na ji satin da ya wuce.
Kwarai da gaske.
Sai kika tabbatar.
Ashe wai har wani jikinka wani kaka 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 yake. Ai ni ba
A wata 'yar karkarwa za ka ga mutum yana yi.
A yan baka samu guri ka zauna ba, mutum fiti zai ga ya faɗi.
To yanzu ka duba irin inna lillahi wa inna
Sosai kuwa.
Eh, ai kamar soket ɗin wuta ne. Kana zare shi duk za a gani. To akwai yunwan da Asma'u in ta doko mutum.
Kwarai da
Wallahi.
Wallahi ga fa hasken nan, kaga yanzu ga haske yana wannan, to yanzu mutum ya tsinci kansa a cikin irin wannan yanayin.
Wallahi ko wata yarinya ta man waya ta ce min ita da kakarta suke a zaune, dangin baban nata sun koro ta, sai kakarta ta wajen uwa, kuma kakarta ta wajen uwa ba ta da lafiya, a zaune suke a gida haka. Ita yarinyar ita ce take dan ke wata mata wai suya kosai,
Kula da kakar.
To.
tana dan zazzaba mata. To yanzu kuma ita mai kosan ita ma ba jari, abubuwan da sun kasan wake shi ma ya tsefe ya zama abin da ya zama da abubuwan an rasa da za a yi. Ta ce ta ce wallahi ji take turo mu da sako, ta ce wallahi ba su ko abinci ba su ci ba.
Ai, kayan ciman nan sai dai
To ita yarinyar dama akwai wani tela da muka yi magana, aka ce yarinyar ta koyi ɗinki, ko koyi ɗinkin ne tun Allah da ta dan samu abin yi. To telan sai zama na yayi tafiya baya nan. To yarinyar ji take turo min da sako, take cewa dan Allah an ta Asma'u, telan nan ya dawo, wallahi kin ga nan tun daren jiya ba mu ci abinci ba, ma da safe ba mu sanya sami ba.
Subhanallah.
Sai na kira wayar ta na ji wayar da daddare a kashe.
Subhanallah.
Har yanzu dai ina ta faman kiran waya yarinya, na tura mata sako kuma ina son ganin ta. To irin waɗannan abubuwan ka gane, iri irin su yan mata. Yanzu ranar wata ce ta je a bakin gate ɗin nan namu Tijjani, suka yi suna ƙoƙarin shigowa, tunda komai da ka'ida ake yi.
Haka ne.
Suna sun zo ko so nawa ne suna son su ga waye dai wanda ya sani ba. Yarinya ta yanke jiki ta faɗi a nan, an zata ma farfadiya take. Ana kawo mata kunu da shinkafa da wake, sai gashi ta ci ta ƙoshi, ta zauna a gefe. Budurwa ce fa, yan mata.
To,
Ka gane, yan matan nan suna shiga cikin kuma in ka same su, akwai guraren da muka je, shi baba mai kaji ya san da daddare aka gaya mana wani guri.
Muka leƙa.
Muka leƙa har wajen ƙarfe 11 muka kai ga baba mai kaji a gurin saboda mu gane wa idanmu.
Tabbas.
Mafi yawancin yan matan da muka yi interview da su, muka yi magana da su, ba za mu iya saka musu ba za mu iya saka musu hira a nan ba.
Wani abu, Ni a sama a wannan ranar ma bacci, Ni
Hawaye na dinka yi da takaici. Bacci to kai ma baka yi baccin ba irina.
Kwarai da gaske.
Saboda irin abin da suke gaya mana, babban abin da yasa suka fito wannan yawon na dare yunwa ce.
Yunwa ce, Wallahi haka ne.
Haka ne? A ciki akwai wanda aka samu wa abinci.
Wata kuma Akwai da kuma da leda. Ita abin in ta je ma gurin abin, misali in ta samu abincin haka za ta zuba shi a leda, haɗa shi za ta yi.
Allah kai mana da kyau ya Allah.
In ta gwamatso ledar haka za ta to da shi jeta.
Rufa mana.
Sai ma sun yi bacci, tana da ƙanne da yara da kuma yayyan shi, kuma babban wan ma shi ya fita ma ba a san inda yake ba.
Subhanallah. In kai maganar babban wa, a yanayin yadda ake fita nema ka ga ana shan wahala ba a samu ba, wallahi sai ka ga akwai yara waɗanda suke suna da ƙanne mata, su maza kenan waɗanda suke da ƙanne mata, su sun fita suna ƙoƙarin su je su fita su je su nema, amma idan suka fita neman nan wallahi sai ga ɗan abin da suka samo ɗin kafin su da su a karan kansu bai ishe su ba.
Su suke ƙoƙarin ma su je su fita. Bai ishe su ma ba. Haka ne.
Sai ga a can sun samu sun ci abinci kafin su dawo, kuma sun dawo gida ga kannan nasu ga baki ɗaya su ma suna jin yunwa. To saboda haka sai ka ga lamarin ya biya ta barbance. Sannan kuma a wannan lokacin da ake ciki ba ma lokaci ba ne ba irin na baya wanda zai zama na cewar akwai taimakekeniya ta juna.
Akwai taimakekeniya. Sosai
Yanzu kowa iya tunanin cewar Kafa ya baka shi kuma ya rasa kafa, saboda yanayin ne gabaki ɗaya ko mai sai dai kawai.
kansa ya sani. Kuma ga abincin yadda yake, inda ka san ba albarka.
Kamar an janye albarkar cikin abinci.
Ƙwarai ma kuwa.
Yanzu misali je ta abin da mutum 10 da za su ci, to yanzu ka ba mutum biyu, wala za su tashe shi.
A sosai. To ai ka san duk wani mutumin da ya dan samu horo na yunwa, to in ka ƙara kashi kan abinci kuma dukan da zai wa kwanan ai ba irin na baya ba ne ba. Akwai wani mutumi, shi tun kafin ma a shiga wannan tsananin, wato ƙarin tsananin tsadar rayuwar nan, wallahi gidansa ci ɗaya ake yi.
Wato wannan a magana da masu masana suke cewa
Ai ina yawan ba da labari a nan.
kuma su
Ai tun da na san cewa inda na san cewa an shiga wata rayuwa, an shiga wannan rayuwa din, inda na ga jeta, mace ce da 'ya'ya guda biyu, duk yara ne.
Haka.
Ba wasu shahararru ba, irin bini bini in bi kaɗan nan aka yi sauran yana haihuwa su 'yan guyan guyan.
'Yan guyan-guyan.
Mahaifin tun kafin a shiga fa wannan karnin, a shiga wannan tattaɓarzar rayuwa, mahaifin ya ce su zaɓi abincin da suke so, ko na dare ko na rana ko na safe. Ni take tambaya, na ce mata to ta zaɓi abincin dare, saboda yunwar dare tashin hankali ce. Idan ta dafa da dare, in ta dafa aka cire da dare, kaga za a waye gari da ƙoshi.
Ita tana halakar da mutum ma.
To ta safen ma ita ma tashin hankali ce. To wanda suka dan rage sai su ci da safe. Da rana zaka iya gararan ba. Ita rana zaka iya ka ɗebi wannan hayam ka ci, dan yalo, dan waye dan waye, irin tarkace dai zaka iya ci. Amma kaga yunwar dare, kaga karyawar safe,
Ai da ita da ta safen nan.
Kwarai da gaske.
wanda duk magidantan da ka sani a duniya, ko matar gida ko mai gida, babban abin da yake tashin hankalinsa karyawar safe.
Haka ne.
Tafi kowace tashin hankali. Ka rasa me zaka ci in kana da kuɗin ma kenan. In baka da kuɗin kuma a kama wancan, a kama wannan, a kama wannan. Koko da kake gani ana sha, gero ya tsefe.
Haka.
Kosai da ake dan ci a cewa shine na talaka, shi ma ya tsefe.
Masara.
Bare buredi da shayi.
Yanzu
Masara da ai dumaman tuwo ga talaka ta tsefe.
ma ta tsefe.
Lissafi ya canza.
Ka gaya mu me zamani me zaka nema? Gari da ake ganin cewa in ka je misali kana cikin rayuwa a an ce kana cin garin kwaki, shi ma sai dan sarki.
Garin kwaki da ake magana cewar misali in ka dan ji kashin ma yana dan wannan kumburin ya kara. To yanzu ma ka zuba min ruwan ma kasa yake.
Shi kansa.
A to ai yanayin na gaya maka kamar abubuwan kamar albarka ta kwashi.
Tijjani ce, ai gari ba Kano ba dajin Allah. Wata tafiya da na yatsu kukun nan, na yinin yunwa.
Subhanallah.
Na duba gabas, na duba yamma, na yi kudu, na yi arewa, ta ake ga abinci nan zai zo, ga abinci nan zai zo. Muka yi wuru wuru, ido na yayi ciki, da ce
Kuma daga inda za a je a siyo abincin a kawo tafiya.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ga daji. Nace to yanzu dan Allah mutanen da suke kwana su ce ba su ci abinci ba, ya suke da rayuwarsu? Ba fa wani abinci zaka ci shararre ba, amma gashi ka ji yunwa ka rasa inda ka dora hankalinka. Ina ga wanda kuma ya rasa yadda zai.
To ai shi
Sai a zo da safen babu, da ranan babu, da daddaren babu, to ya abin zai kasance?
Wato shi yasa ai Allah Asma'u, ai shi yasa Allah alhakimu ne.
Ƴaƴan su ta gararan ba. Hai. Allah ƙara rufa mana asiri duniya da lahira.
Wato hikimar da Ubangiji yayi, Allah mai iko, sai kaga ya ba wannan wannan daidai gwargwado, wannan kuma babu. Ka san dalili? Yanayin Allah shi bawa kansa sani wanda ba shi da shi din.
Haka.
Yanzu misali Asma'u, duk wanda suka riga suka shiga irin wannan matsalar ta rayuwa wanda mutum zai yini bai ci ba, ya kwana ya tashi da kyar, to sai irin kamar cikin wani hukuncin Ubangiji, irin kamar ƙarshen rayuwa, sai kuma ko kuma yana da nisan kwana, sai Ubangiji sai kuma ya buɗa masa abubuwan da gaba ɗaya zai ga wannan wahalar da ya shata a baya babu ita.
Bai ci ba, ƙwarai da gaske. Haka.
Ka san hikima ta Ubangiji? To in ya samu abin da ya riga ya fi ƙarfin duk abin da ya samu, to ya tuna baya.
Na'am.
Haka.
Wannan wahalar da na shafa, akwai dubunsu ko miliyan ɗin wa'annan bayin Allah suna cikin irin wannan abun. To hikimar ka taimaka musu.
Ko fiye da haka ma.
To a wannan taimakon da zaka yi, ƙarshen ta shine zaka sami duniyar, ka sami kiyamar, ka koma ka gamu da Ubangiji lafiya lafiya.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To amma wani sai ki ga irin ya sha wahalar, ya zo kuma da ƙarshe ya zo ya samu, shikenan kuma sai zama gani bukui kawai ya samu, ya riga ya danne wa kansa, ya hana kansa, saboda wanda ya bayar din shine fa wanda zai samu a gobe kiyama.
Kwarai da gaske.
To amma ba zai yi wannan tunanin irin wahalar da ya sha ba. Akwai kuma wanda misali ya duk wani abu na rayuwa jeta ya fi karfinsa.
Haka.
Duk abin da kake tunani na jin daɗi na waye, to sai Ubangiji kuma ya tashi jarrabarsa, sai ya karɓe waɗannan abubuwan, ya ji yaya na ƙasa yake. In Allah ya ƙara sa abin mai juyi ne ya dawo, to sai fa ya tuna irin wannan ni'imar da Allah ya masa, to kaga zai buɗe wannan abubuwan.
Kwarai ma.
To in ana irin wannan abubuwan na taimakekeniyar, wallahi waɗannan matsalolin ba za mu sami.
Ai, 'yan mata suna cikin tashin hankali da samari da
Ai wato Tijjani, Batun akan taimakekeniya da kake magana akai, shi fa wannan mutumin da na ɗauko labarin sa ɗazu ya zama na cewa na ɗan katse shi, yanzu zancen da nake maka Allah ya mai rasuwa.
Allahu akbar.
A wannan cin abincin ɗaya da yake yi a gidansa, wannan abincin guda ɗaya da ake samu, idan ya taho ya zama na cewar ya je ya nemo kasuwar, ya ce wata ran wallahi sai je yi ni dan abin da ya samu
Gafarta.
Ƙasa ma
a ƙasa, ai ba ai ya daɗe da daina hawa mota shi. Inda ya ga ya hau mota to ya dan makale a dan an dan samu To sai to normal dawowa gida a kafa ya riga ya saba.
An samu an rage masa, an masa lift haka. An rage ma hanya.
Kuka suke yi, Adam, haka za a je, haka za a fito a tafi.
Kuma kasuwar In ka je kasuwar ita ma ka je ka zauna.
To nawa ne yanzu? To
Saboda mutane suna kewayewa duk wani abu wanda ya zama musu ba wajibi ba, ba dole ba. To saboda haka haka yake zuwa ya je da idan ya je dawo a kafan nan sai ya zo ya dan kawo, gashi yana da 'ya'yan mata. Gashi yana da 'ya'yan mata, sannan mazan kannan 'yan matan ne. Mazan yara ne. To kaga a wannan kadabin da ake ciki ana haka, wani zubin in ya je ya dawo wallahi sai ya je ya dawo a kafan nan, kuɗin da zai hada sai dai ya hada ya ba su su ci abincin, saboda ya san illar da take tattare da kin cin abincin nasu.
To in ba matan misali ka ga masu tsoron Allah ba ne ba, to a wannan lokacin za su fara samun irin kamar samarin unguwa haka, ko kuma na nesa, ko kuma makusanta, sai ka ji an fara cewa dan Allah sai mun kaza.
Sosai ma kuwa.
Sai mutum ya gama ce gata a sama'u dan lalle budurwa, sai ka ji ta roƙe ka abin da sai abin ya
Ya baka mamaki mana.
A wace ka fahimci roƙon nan da suke.
Wallahi a sama'u
Wallahi wani na dole ne.
Ko a turo sako, ko ta turo maka sako da account number.
To jiya Kwarai da gaske, ta ce dan Allah dan annabi dan samun 200 ko 300. To a wannan mutum ba shi da tsoron Allah a wannan lokacin zai iya ɗaukan ma kamar 3,000 ko wani abu ko sama da ma haka sai ya bayar saboda me wata buƙatar tasa. To amma abin da zaka duba yanayin yanda su kansu matan kamar da suke suna da rauni. To a wannan lokacin sai a fara shigo musu da wata siga ta wata magana. To a wannan lokacin in mace ba mai tsoron Allah bace ba, shikenan sai ta tunanin wannan wahalar mutumin da yake neman naira 300 ka tura masa da 3,000 ko 5,000, to zai iya manta Yana yawa zai iya riƙe ta ya kai sati ɗaya, musamman tunda babu nauyi a tare da ita, ko kuma nauyin wanda za ta taimaka wa 'yan uwanta.
Ya yi kwana 3 yana cin abinci da ita.
Sai da ka ji ana cewa dan Allah anti ba na 200, sai a ɗauko 200 nan ita za a bayar, ko kuma uwar ma ita za ta zo ta tambaya ta ce dan Allah dan annabi taimaka ki je ki siyo mana kaza. To amma nan babban tashin hankalin in aka zo aka ba da wannan abin sai ka gama abin ba zai isa ba. Yanzu kamar da nake magana ɗazu a baya nake cewa masallacin da muka je limamin yana magana mace ce kamar yadda ake faɗi ɗin, ita yin da malamin yake faɗi ya ce wallahi budurwa ce, 'ya'yan tana da ƙanne sun kai kusan guda shida, ita za su zo su fita, ga mahaifinsu ya zo ya kwanta rashin lafiya, tun tana ƙoƙarin ta fita fa haka za ta fita ta je ta samu kuɗin ta zo ta kawo na maganin. Ita kuma uwa bayan da za a yi haka za ta ce mata tashi ta je ta fita. Har aka je mutumin nan Allah ya masa rasuwa, aka zo kuma ta zo ta fita, aka zo ake cewa wai tana kawo mutane masu motoci manya suna zuwa unguwar da kaza da kaza. Da aka zo aka zauna da ita a unguwar, aka zo ana magana, aka ce da ta zo ta ringa faɗan maganganu a unguwar, wallahi shiru aka yi, aka rasa wanda zai ce ya ce mata ba haka ba ne ba. Har daga cikin unguwar waɗanda suna da halin da ya kamata a ce sun taimaka wa musu ba su taimaka musu ba, suka je sai da suka jefa ta a cikin wani yanayi. Sannan kuma aka zo ana cewa tana tara musu samari a unguwa. To kaga irin wannan inda an jibinci lamarin su daidai gwargwado, wanda aka ce mutumin nan har an san wajen akalla a ƙasar ya kai kusan wata 8 a kwance ba shi da lafiya, me ya kamata ku yi? Duk abin da za ku zo ku ɗauka ku ɗauki nauyin su daidai gwargwado. Ana sama irin wannan a unguwa da ake sa a ce irin ɗan community wanda za a haɗu a ga menene matsalar gidan wani.
Wa'annan abubuwan sun yi karanci yanzu, kuma a yanzu shine lokacin da aka fi kowane lokaci buƙata wannan dan wannan ƴan ƙungiyar da za a yi ta taimakekeniya ta unguwa ba. Wallahi tallahi ina gaya maka Tijjani, yanzu shine lokacin da aka fi kowane lokaci buƙatar wannan kungiyoyi, saboda zaka sha mamaki a da ba a samun irin waɗannan bayanan wanda zaka ji da gaske ga mutum kana kallon kamar da rufin asirinsa ko kuma wani abu mai kama da haka, amma ka ga a zahiri an tashi safe rana har dare an yi ba a ci ba.
Ba a ci
To saboda haka irin waɗannan wato 'yan ƙungiyoyin da ake yi na unguwa, wanda za a ga da wannan mai gidan da wannan mai gidan da wannan mai gidan sun haɗu, duk da dai cewar su ma dai ɗan kukutawa ake yi.
Da kowa ya san
Kowa ya san abin da ake ciki.
Kukutawa ake yi. In aka gano wani wanda yake da irin wannan matsalar ta ana kwana a yini ba a ci a gidansa ba, sai a ɗarin ƙoƙari ana zara daga wannan asusun ana ɗan bashi wani tallafi.
Duk da dai akwai, alhamdulillah, akwai wanda wallahi za ga masu hali da shuni ne daidai gurgudu, wallahi za ka ga suna taimakawa, suna tambaya su ce wane ne wanda yake cikin matsala, sai a ce da gidan wane da gidan wane, sai ga an yanzu alhamdulillah akwai wani bawan Allah, Allah ya saka masa da alheri. Jiya na je wata unguwa, wallahi doya ya je tafiya yi, aka je aka samu irin motar nan da me suke ce mata, irin motar da ake zubo doyan nan a Sama'u.
Ai kai ka santa ne ni ba zazzagiya ba, ba kuma ba na san motar da ake zubo doya sai zazzagawa.
Irin A Sama'u, ranar da aka tafiya na ai na ga kin biyo ta gurin.
A na biyo.
Ba ki gan da ke gan su lodi lodi ba.
Na biyo, ai da wahala ta wahala, na so in sai doya ma, amma da wahala ta wahala.
Wallahi.
Canjin mota huɗu wasa ne direba Driver.
Gaskiya daga nan zuwa nan. To wallahi sama wannan lokacin haka ya je siyo wannan doyar cikin wannan motar, aka samu wani sto ɗinsa aka zuba, aka ringa kaiwa gidan wane uku uku kuma irin murtuka murtuka ɗin nan, tuma tuma, ka gane? Wanda in ka gansu to wannan kaga koyaya za a dan lajabta, ko da da ruwan zafi aka samu aka dan sa gishiri aka dan dafa ta ɗin nan, aka samu dan mai da yaji aka dan yi kwado, ai za a dan rage aka dan sha ruwa har Allah ya kawo abubuwan da za a samu a ɗan kwanakin, sai kaga Allah ya warware.
Ƙwarai da gaske. Wato ka san wato abin da nake son dan wato nuna maka a wannan gabar, Tijjani, irin wannan abin yana faruwa ne kamar yadda Bature yake cewa once in a while. Za ka dan wani lokaci ne, misali kamar ka ga ce a wata ko a shekara ma wani zaka ga an samu wani mai hannu da shuni din yayi irin wannan abun. Sannan akwai wasu yankuna waɗanda su ba masu da waɗannan irin mutanen da za su iya buga ƙirji a samu A sami motar doyar a kawo da rarraba, kuma in ma an kawo din wani ba za ta ƙarasa wani wurin ba.
Kowa kawai ta kansa yake. A'a.
Ah, ga wani abu da ka faɗa, Adam. Ah, magana da kake faɗi, saƙo ka kaiwa. Mafi akasari in ka kula yanzu wannan abun ma wallahi ka domin da shi.
Ƙwarai da
Mutum ne zaka bashi abu ya ba mutum, amma ba zai bashi gaba ɗaya ba. Na rasa wannan rashin amana da ta zo a al'umma.
Wallahi tallahi.
Sai ya yi coge kwana.
Da ake cewa,
Ka sa akwai wata rigima da na gani, wani mutumi da azumin Ramadana nan da ya wuce, an ba shi buhunan abinci da waye je ya jibge a gidansa, bai rarraba wa mutane ba. Mutumin da ya zo ya ga abin da ya masa bai ji daɗi ba, ka ji kunyar da aka yi ba, aka riƙa fitowa da abincin nan daga gidansa.
Ai dole. Wallahi Asma'u.
Kunya. Ya ce wai a zo a kira, aka aje aka ce yan jarida. Na ce a'a, ba zancen yan jarida a nan.
Ya kwashe.
Na samu na ce to abin da za a yi shine, na ce musu ni yan jarida ce kuma zan wakilci yan jarida, ba matsala, saboda shi akwai abubuwan da idan ka ga babban mutum mai 'ya'ya da komai, akwai abubuwan da ba wai za ka duba girmansa ko wani abu, a'a, sai ka duba society ɗinmu da kuma addininmu, duk wanda Allah iyalinsa da kuma unguwa.
Da kuma abin da zai bawa iyalinsa abin kunya.
Kwarai da gaske.
Idan Allah ya rufa wa mutum asiri, kar ka rinka ƙoƙarin cewa kai sai ka tona masa asiri.
Ka tona masa,
Duk abin da ya zo a yi maslaha, a ja masa kunni, tunda misali ba yi ake ba ko wani abu ya faru, to a yi haƙuri. Sai aka ce za a zo a yi shi mutumin, aka ce to abin da za a yi shine, shi mun ce to yayi haƙuri, shi babban mutum ne mai rabon abincin. Aka zo yan unguwa irin yan bijilanti din da za su dan tada hayaniya, ai kaza kaza. Na ce dan Allah dan Annabi kar ya gaya masa abin da ya faru, ya gaya mishi shi ya bashi abincin za a raba, yanzu za a fito da su abinciccika a raba, ko abinci dai kan ce abinci cika ne ba sauka abinci.
Abinci.
To aka yi hakan gaya maka, to shine sai aka sa, sai ni magana da shi mutumin, sai aka sa yan bijilanti din, sai aka je ɗakin mutumin, abin zai baka mamaki, wajen buhu 49 gero ne da masara, sannan da kwali da aka sassaka aka sa taliya,
Na kayan abubuwa.
Haka.
aka saka makaroni, sai dan siga da aka ba da da dai sau abubuwa ne na gaya maka dai.
Su Taliyar yan yaran nan.
A ba taliyar yara a ciki, kawai wa'annan buhunan abincin ne dai kawai.
Kayan cima dai.
Eh, kayan cima da shinkafa irin dan ƙaramin buhu ɗin nan da ake. Wallahi Tijani je tare a gidansa gimi guda.
Wato ya zama tururuwa uwar jido.
Aka je aka fito da shi, rago wanda za a iya ban masa aka ban masa, ragowar aka zo aka rarraba wa makota, aka yi waye, aka dai rarrafa magana, aka yi shiru. Na ce to haƙuri za a yi duka wannan abin. Shi ma kuma babban mutum, ni kasa ma mai magana ne mutumin, saboda girmansa ya wuce ni, kamar ni in je in ce zan masa.
Magana sai na kasa.
Irin faɗa irin.
Sai na kasa, na ce dai da Allah sai a kiyaye dai saboda yanayin rayuwa kaza kaza. Ni ya gigice ce haki an ce da yan jarida ko an ce kaza, na ce a baba, kwantar da hankalinka kaza.
Subhanallah.
To To irin waɗannan abubuwan da yawa mutane ko taimakon aka in an miƙo an ba mutane baya kaiwa inda ya
irin ba sa ba sai jinin sama.
Wallahi sai wani
Wallahi kin san an ce akwai alaji da alheri, yaro da girman kai ko da faɗin rai. Akwai wanda kamar da ke riga ka faɗa, wallahi saƙon zaka bayar amma saƙon ba zai je ba. Kusan irin wannan abin yana faruwa musamman irin abin da ya shafi kamar da azumi ɗin nan, ko kuma lokacin da aka shiga wani kunci. To wani lokacin kuma shi a nan lokacin shi kuma zai buɗe hajarsa a wannan lokacin, duk abin da ya riga ya ga dama zai yi tunanin kamar ba wanda ya isa, tunda an riga an wakilta shi, an aminta, an bashi. To mutane wanda suke irin wannan abin su duba Allah, saboda ko da ka riga ka yi amfani da wannan abin, ka tabbatar ka ci haram, bayan haram da ka ci, sannan gobe kiyama wannan abubuwan da kai tonan sililin da baka so. Yanzu kamar wannan, yanzu da an zo an ce za a tona masa asiri, kin ga za a ji kunya, za a bawa iyali abun kunya. In ba haka ba kuna wucewa sai a ringa nuna ku da baki a ce ai ayan wane ne, ga abin da mahaifinsa yi. Kaga wannan ba zai ji daɗi ba. Kuma kai na tabbatar alhajin nan da ya aminta da kai har ya ɗauka ya baka, to tabbas akwai naka kaso wanda za a baka yi, wanda za a baka ma ya fi na jama'a, dole sai an baka. To kin ga menene?
Ai dole sai har yadda da kai, wanda ya da kai miƙo ma kaya, ai ka san akwai naka a ƙasa.
ya da kai To in ka samu irin wallahi akwai shekarar da mutumin da wani bawan Allah ne, duk shekara mutumin nan Allah ya saka masa da alheri, Allah ya daɗa buɗa masa, duk irin waɗannan mutanen waɗanda suke buƙatar wannan taimakon wallahi yana yi, ya ɗau abincin amanan nan ya ba marayu ne. Namijin Asama'u bai fi shekara 12 ba, shine kamar ɗan autansu. Yaron nan Asama'u kin san sai ya ɗau ruwa ya je irin gindin danja ya sai da ruwan, an sai da abu, ya sai da ruwan nan, abin da ya samu shi zai ɗauko a siyo abincin da za a yi. Ita kuma mahaifiyar a lokacin za ta irin kamar jarin leda guda biyu za ta ɗauka za ta bashi da safe ta je ya siyar. Kamar misali yanzu ya ɗau leda ɗaya in ya siyar, to zai ƙoƙari ya je ya sake leda ɗaya, sai ya yi kamar 500, ya tabbatar wannan abincin zai ishe su da daddare jeta, sannan zai ɗauki kuɗin ya je ya kai. A lokacin za a yi abin da za a ɗora abinci. Amma mutumin nan bai duba makocinsu ne, bai duba halayyar da suke ciki ba. Duk yayyen nasa 'yan mata ne gaba ɗaya. Yaron nan kuma 12 nan sai ya je ya yi tallar ruwan nan, sannan zai je siyo wannan abin, zai je kai sai da sannan a kawo. Amma mutumin nan makocinsu ne, kuma ya ga abin da yaron yake bai taimaka ba, amma aka bashi abinci, saƙon nan bai kai ba. A lokacin wani suka tambaye ni suke cewa a wanda alhajin yake bayar yake cewa ai gidan suwa ne duk ko ina da ko ina an kai. Na ce masa gidan suwanci a lokacin kawai ta fito ta ce wane kaga alhaji yana ba da abin nan, mu kuma ba a ba mu ba. Na ce ba a baku ba. Na ce to kuma ai a rabon da aka yi ku ne gida na biyu wanda aka rubuta aka ce a kai muku. Wallahi Asma'u, a wannan lokacin da aka tashi me za a je a kai, wallahi mutumin nan ana zuwa shi ma kawai sai ya ringa rantse-rantse da waye da waye. Kawai kafin ka ce mai nan da nan ya yi sauri wuf ya koma ya je ya ɗau abincin. Kin san abincin sai da ya buɗe buhun abincin ya rage wani kwanan ya je sannan ya je ya kai abin nan.
aka rage
To kaga mai gari yawa ya irin wannan.
To an kai maganar yanayin irin wannan, kaga na ha'inci da mutane suke ta gabatarwa wa junansu, misali ka ba wannan ya kai, za ga yanzu misali kamar shi wannan yaro da kai magana dan gidan wanda yake ɗaukar talla ya je tallan fiyota da sauran, za ga yanzu idan ka zo wato danjojin namu madakata, za ka ga yaron da a da ba za ma aike shi tsallake ba, shi za a gani yanzu ya kware a tallan danja, kaga ya tsallaka da gudu da fiye wata a hannunsa ya je ya dawo da waye. Amma a da ba za ma ko aiken tsallake ba a masa a gida. Duk mu muna yara a lokacin abin da har muka wayo muna cewa mu lalle sai an aike mu, sai an aike mu tsallake a lokacin. To ana ganin cewar mu mun yi girma, mu mun yi kankanta, ba za a aike mu ba. To irin wayannan yaran yanzu za ga na ƙasa da wayannan gabar ma wannan lokacin ma da kake tunani, sai ga yaro ya fito ya zagaye dukkanin unguwar, ko ina ya tsallaka masu talla, a je can a dawo nan, a je nan a dawo can, ko ina ga wannan yaron shine yake zuwa ya yi talla, kuma sai ya je ya haɗo tallan nan, ya haɗo wannan abin nan da waye, sannan shi zai iya. To a hakan ma shi wannan shine wanda zaka ce wa dama dama wanda yake tallan a cikin ƙananan yaran waɗanda a da ba za ka aike su tsallake ba, yanzu su za a gani a tsakiyar danja suna wane ne, wannan shine mai dama dama. A ko da yaran da kake gani wallahi yan sace na gida dan nan kan ka
ankara aje tukunyan miya, an ɗauke itace, hatta itace ba Asma'u da ake bari wai a soro.
wallahi Yaro ne za a gani, to in ka kama ma Za ga to wannan wai to me ma za ka yi masa?
A wannan teburin
Karkarin ka da shi sai dai kai mai faɗa.
A wannan teburin ai an taɓa kawo labarin wanda shi yaron aka je waya, shi ma aka irin wannan irin ya karama wannan ekipot ne ya samu ya wuf ya ɗauke ta, aka bi yaron nan a guje. Ana zuwa me ya faru? Ai gidansa a ga ya je ya kai Ya kai wayar, aka cire sim ɗin, aga an je a gabansa, aga an fito da wayar.
Ya kai.
An tafi da mahaifiyarsa da yaron fa, an je an sai da wayar, an je an siyo abinci.
Subhanallah.
To kaga wannan ba ƙaramin abu ne na tashin hankali wanda mutane dole sai an haɗu ƙarfi da ƙarfe.
Yanzu fa uwar gida fa da zarar ta bar dan wani abu na amfani ko dan wani abu mai gwabi a tsakar gida, wala sai ga an neme shi an rasa. Ba kuma fa manyan mutane ne suke shigowa su zo su ɗauka ba, 'yan yara ne ƙananu waɗanda zaka shigo, waɗanda ko shigowa suka yi gidanka, da kai mai gida da uwar gida babu wanda zai ce musu su shige su fita.
Kuma ba Muna buɗe ƙofar cewar wai yaro saboda ana cikin irin wannan yanayi ya zame musu wannan garkuwa ba, yaro saboda ko ana cikin matsala ya ga ɗan abin uwa ne ya ɗauka.
saboda ba za ka yi tsammanin wani abu ba.
A'a, abin da ya kamata a yi wannan taimakekeniyar da kuma mutanen unguwa da su kansu samari waɗanda suke masu ɗaukewa 'yan mata hankali ta ɓangaren yaudara da wani abun duniya wanda za a ce yau saboda mace ba ta da yanda za ta yi. Allah kaɗai ne ya san irin taimakon da ko kuma ladan da za ka samu kusan ka taimaki wanda yake cikin wani yanayi. Duk wanda ka yaye masa misali a azabar da yake ciki ko kuma bala'in da yake ciki, kai ma Allah zai yaye maka abin da kake ciki na damuwa. To kaga bai kamata a ce irin wannan abin ya zame mana wai me ake cewa karfan kafa ba, saboda kawai misali an shiga cikin yanayi na rayuwa shikenan sai a fake da wayannan abubuwan ana cuta ayan al'umma annabi. To wannan ba daidai bace ba. Ya kamata dan Allah dan annabi duk waɗanda suke da ƙoƙari, Allah ya hore maka daidai gwargwado, ka sami yan ku kuma yan matan nan hankalin da za mu ja muku dan Allah, ba wai yarinya ki tubure ki ce lalle lalle kamar da abin da aka faɗa komai sai kin yi ƙoƙari kin saka ba, a ce lalle sai kin saka riga irin ta wance ko kin sa zani irin na wance ko sai kin shafa turare. Hatta turare yanzu wannan fa competition ɗinsa ake, a ce ai akwai turaren da in mace ta riga ta saka, in an za a ce ai turaren wance a sama'u ai ya fi na wance kanshi kai ai kaza. Ita kuma sai a wannan lokacin sai ta ce to bara ta yi amfani da wannan damar daga duk ta inda za ta yi ta samu sai ta yi amfani da wannan abu.
Allah ya samu dace. Na gama sauraro suna dan ban mu 08066200885 layin mata, maza su kira 08090420885 ko da layi ɗaiɗai ne maɗaga.
Na'am, to.
Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke tare? Barka dai.
A da sama barka da aiki.
Barka dai. Hello, yawwa.
Muna jin ka.
Muna tare da kai, muna jin ka. Muna jin ka.
To wannan layin nasa.
Eh, sai a hankali mu je layin matan go.
To. Salamu alaikum. Barka da wannan lokaci, da wa muke tare?
Yawa, Zara ƙarfe ya kan layi. Ina kira da kana na ba sai tun ɗan
To ga ki a cikin shirin wannan rayuwa, kin ji abin da ake tattaunawa.
Eh, ƙwarai da gaske na ji, kuma abubuwan da ma ya shafe mu kai tsaye zan ce, tunda abubuwa ne ake magana kan 'yan mata. Wanda kuma ƙwarai da gaske haka tana faruwa, ko ya ce ka ga hannun wata ya ga wannan tana ƙoƙarin ta ce ita ma sai ta mallaki kalan wannan wayar, wanda kuma ba ta da halin ta shi, ba ta da wanda kuma zai saya mata ba tare da wata manufar ba. Amma haka za ta dage ta cusa kanta akan cewa fa lalle fa sai ta riƙe wannan akan wannan, sai da ta ɗaukar wa sai da ta ɗaukar da kanta ga wani, sannan kuma ta mallaki wannan abu. To jan hankali ga 'yan mata, kowa ya tsaya a matsayin shi, duk abin da ka samu to naka ne, Allah ya kaddara cewa za ka same shi kuma sai ka same shi. Fatan za ku tashi lafiya.
Gaskiya ne. To muna godiya 'yan mutanen layin Dan Hassan. To daga nan Hajiya.
Bari mu zo ta nan ba.
To masha Allah.
Hello, salamu alaikum. Na'am. Wa alaikum salam.
Kuna magana da Dahuru Masta ɗan Hassan mai shinkafa ƙaramar hukumar.
Yawwa.
Na'am, to muna jin ka.
Mai shinkafa.
To gaskiya wannan rayuwa sai addu'a. Gaskiya ina ganin mamakin mutane har mutum ya daga kai ba ka dukiyarsa ka raba wa al'umma, kai kuma ka zo ka zauna da ita gida, kai ba ka raba ba, sai a hankula za ka gama cinye wannan abu.
Ina ma zai cinye.
Idan mutum ya baka dukiya ka ki rabawa, in an san an baka.
Kawai isa a karya ka, in aka karya ka shi kenan.
Eh?
Dan Hassan, me kace?
Mutum kawai in aka karya shi kenan.
A karya shi.
To. Ba mu gane karyawa ba wace.
Wace irin karyawa?
Ta kwashe abincin gaba ɗaya ko kuma ta yadda za a kama kafarsa kamar an kama kara a balla.
To Allah ya sa mu dace. Ga lokaci kafin a karya.
A zama aka karya shi kuma ai abincin da kuka aka ba shi ne dole ku ban masa. Je ta.
Wai barna za a gyara da barna kenan.
A wai ba a gyara barna, ba a gyara barna da barna.
Zai yi ba gaskiya.
Sai ka.
Sai dai Allah ya sa mu dace. A lokaci ya cin mana.
Amin, amin. Na'am.
Dole haka za mu karkare.
Ya dabar mashirin.
Sai dai a tara a shiri na gaba.
Na'am.
Ko?
Haka ne.
Haka ne, abinda muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana.
Amin, amin.
Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya.
Amin, amin.
Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana.
Amin.
Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Amin.
Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira.
Amin, amin.
A madadin kowa da kowa, musamman baba
Tijjani Abubakar Alfindiki.
To da ma abokin tiritiri a studio.
Wato Adam Jeta.
Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna na shirye shirin, da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar Dala FM mai zamani. Mu lafiya.
Dan ku yi ƙaruwa.